منها قطوب بالكرامات لعائشة الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyanmu a wannan halka da muka samar mai suna tsarabar watan Safar, wanda tun baya da kusan kwana 10 ko 10 sha wani abu na sanar cewa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko, za mu fara gabatar da wannan karatu mai suna tsarabar watan Safar, domin taya 'yan uwanmu murna da godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala a kan samuwar ko maimaituwar watan da aka haifi maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na so a ce karatun ya fara tun farkon watan Safar kamar yadda na yi nufi. To amma kamar yadda muka sani, irada tabbatacciya ita ce iradar Allah Tabaraka wa ta'ala, nufi tabbatacce shine nufin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya abdi anta turidu wa ana uridu, fa in ata'tani fima uridu a'taituka ma turidu, wa in naza'tani fima uridu ata'abtuka fima turidu, thumma la yakunu illa ma urid. Nufin Allah shine tabbatacce, ko da ɗan adam ya yi nufin wani abu saɓanin wannan. Don haka yau gashi har wata ya zo tsakiya, ina zato ko ya ɗora ma a tsakiya, ya shiga rabin ƙarshe. To amma wannan ya bi bayan ɗan motsuwan jiki da na samu na rashin lafiya tsawon waɗannan kwanuka, wanda amma alhamdulillahi cikin luɗufin Allah Tabaraka wa ta'ala da taimakon shi, a jiki ya yi sauƙi ƙwarai da gaske. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya da dukkan al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Allah ya sanya rashin lafiyan ya zame mana kafara da ɗaukakuwar matsayi a wurin shi tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na sanar da 'yan uwa cewa in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yadda, abin da za mu riƙa karantawa a wannan tsaraban watan Safar shine tarihin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi, wanda a ɗaya daga cikin manyan jagorori a ɗariƙar Tijjaniya, kuma manyan ababen dogaro a cikin abin da suka faɗa, wato ɗaya daga cikin waɗanda su ne manya-manyan mu'tamad da marja a cikin ɗariƙar Tijjaniya, shine al'allama a Sheikh Tijani ibn Baba ibn Ahmad Biba Al'alawi Ashingiti rahmatullahi alaihi wa radiya anhu ya rubuta mai suna Muniyatul Murid. Na zaɓi Muniyatul Murid don ya zama littafin da zan karanta bakin gwargwado in ɗan fassara mana a cikin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da falalar ɗariƙar shi da fiƙihun ɗariƙar shi, dalilai da yasa da yawa suka sanya na zaɓi Muniyatul Murid, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala a gaba zan ambata. Kafin in shiga cikin karatun littafin Muniyatul Murid, ina da ɗan abubuwan da zan haska mana kaɗan domin su zame mana shimfiɗa. Na farko, kasancewar abin da za mu yi magana a kai shine ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ɗariƙar Shehu Tijjani ɗaya ne daga cikin ɗariƙoƙin tasawuf.
To ina so in ɗan yi magana akan turuqut tasawuf a bil ijaz domin ya zame mana shimfiɗa. Daga nan sai in zo in yi magana akan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a biktisarin shadid, di ba da cewa abin da za mu karanta, za mu karanta littafin ko in ce tarihin shi a cikin wannan littafi mufassalan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sannan zan ɗan yi magana akan ita ainihin ɗariƙar Shehu Tijjani shi ma biktisarin shadid, domin littafin Muniyatul Murid duka zai kawo mana abin da muke buƙata, kuma wa ma fihi wa fihi alkifaya insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na farko, ɗariƙun sufaye, ya kamata mu sani al'ummar musulmi, shi addini ga baki ɗaya, a malamai suna cewa ba komi ba ne addini sai abu guda uku. Na farko a naƙal, wato naƙaltar addinin, domin addini na Allah ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi ya yake nufi a yi addini. Bai bar addini a wurin masu addini su zaɓi ya suke so su yi addini ba, ya tsara ya yake so addini ya zama. To yadda ya tsara ɗin nan, tabaraka wa ta'ala ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin ya isar mana wannan addinin. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da suka rayuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka riko mana daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yadda ake addini. Sun riko mana wannan cikin shekaru 23 na rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har lokacin da addinin ya cika, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a babban taron duniya wanda ba yi kaman shi ba kuma ba za a maimaita ba, shine Hajjatul Wada'i. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau dai na riga na cika muku addini. Daga yau ɗin nan da Allah yake faɗa manzan Allah wannan magana, babu sauran wani abu wanda yake wajen abin da aka kawo kuma ya zama addini. Kenan dukkan addinin an riga an kammala shi, Allahumma illa wata fahimta da kuma wasu ƙofofi da aka bar wa al'ummar musulmi kiyakiyansu, ma'ana mafatih, aka bar mabuɗansu a hannun al'ummar musulmi su buɗe su fahimci gwargwadon abin da za su fahimta cikin addini, ba wajen addini ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, yake faɗa mana: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ma laysa minhu. Kaga saɓanin a mafhumul mukhalafa ma huwa minhu, duk abin da yana cikin addini to wannan ba fari da kanka ba ne, ba kage da kanka ba ne, ba bid'a ba ne. Da kuma hadisin riwayar Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna, laysa alaihi amruna. Kaga a nan banda ma fihi ko ma alaihi amruna, kaga wannan baya ciki, baya cikin muhdathat, baya cikin bid'a. Dan haka sai zamana addinin nan gabaki ɗaya, duk abin da yake wajen wannan ranar ta al-yawma akmaltu lakum dinakum ba zai taɓa zama addini ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa sahabbai wannan ayar, sai yake tambayar su, yake cewa ala hal ballaghtu? Yake tambayar sahabbai, abin nan da Allah ya ce ya riga ya cika muku shi, ni ya faɗawa in isar, shin na isar? Sai suka tabbatar, suka ce wallahi ya rasulullahi qad addaita, qad ballagta risala wa addaita amana wa nasahata umma. Duk abin da sunan shi sako to ka riga ka isar, duk abin da yake sunan shi amana ka riga ka ba da ta, duk abin da yake sunan shi nasiha ga al'umma, nufin alkhairi ga al'umma, ka riga ka isar musu. Da haka sai zama na sahabban nan su ne shaida akan manzon Allah ya isar da sako. To shin mu ta ina muka samu wannan? Mun same shi ta hanyar naƙal. An cirato mana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ansa, sahabbai da suka ansa sai suka isar wa almajiransu tabi'ai, tabi'ai suka isar ma almajiransu atba'u tabi'in. Abin ya tafi haka can din, wato sarƙar bata cire ba. Shi ya sanya ma ɗaya daga cikin magabata ke cewa al-isnadu min ad-din walau lal isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne, wato dangane, ni ga wane na samu, shi ga wane ya amsa, shi ga wane ya amsa, har aje kan manzala ce. Wannan isnadi din, wannan can din, wannan sarkar, kula da ita kula da addini ne, domin ba dan da ita ba wanda di ya so zai zo faɗi abin da ya so, wanda di ya ga dama zai zo faɗi abin da ya ga dama. Da haka sai zamana wannan naƙal ɗin, Cirato mana ilimin shine matakin farko, shine abin da malamai suka yi. Malamai da suka cirato, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya nuna mana ba ciratowar kawai ake buƙata ba. In an cirato ya kamata a fahimci me aka nakalto. Shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa wani hadisi yake cewa naddarallahu ri'an ko naddarallahu ri'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'aha. Yace Allah ya haskaka fuskar duk mutumin da ya ji zance na sai ya kiyaye wannan zancen, sai kuma ya isar da zancen yadda ya ji shi. A nan sai wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana a rubba muballighin aw'a min sami'in, da yake cewa akwai da yake cewa rubba hamila fiqhin laysa faqihan. Yace da yawa zaka ga wanda ya ɗauko ilimin ya isar, to wanda aka isarwa din ya fahimci abin da shi wanda ya isar masa ma bai fahimta ba. Rubba muballighin aw amin sami'in, rubba hamila fiqhin laysa faqihan. Da yawa ko zaka samu mutumin da ya ɗauko ilimi amma bai ma fahimci ilimin ba, amma dai tun da ya ɗauko shi sa manzo Allah ce fa'addaha ko wa'addaha kama sami'aha. In ka tashi isarwa ka isar yadda ka ji ba yadda ka fahimta ba, dan ta iya yiwuwa in yadda ka fahimta ne za a gina abin kan fahimtar ka, amma in yadda ka ji ne mai yiwuwa da ka ji ba ka fahimci abin da wanda ka isarwa zai fahimta ba. Da haka sai zamana idan aka samu naƙala waɗanda suka naƙalto mana ilimi, to kuma waɗanda suka ansa a hannunsu ana buƙatar su zurfafa tunani don su fahimci nassin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. To wannan alfahamu din shine alfiqhu, shine malaman fiqhu. Shi yasa ya zaka iske malamai sun samu hadisi sun yi ta fitar da hukunce hukunce a ciki, sun samu aya sun yi ta fitar da hukunce hukunce a ciki, shine fiqhu. To shine abu na biyu, bayan an nakalto malamai su nakalto, masu tunani da zurfafa fahimta su yi ta istinbadin ahkam a ciki, shine fiqhu. Ayi kaza, hadisin ya nuna ayi kaza, ayar ta nuna ayi kaza, hadisin ya nuna a bar kaza, ayar ta nuna a bar kaza. Duka wannan me natija? Shine a aikata abin da aka fahimta din na cikin abin da aka nakalto, aiki. To wannan shine kuma malaman tazkiyatun nafs, malaman sufaye. Idan malaman naƙali, malaman diraya, riwaya sun ruwaito, sai fuqaha su tsitsinko abin da suka fahimta, sai as-sufiyya az-zuhad su kuma sai su aikata. Don haka ashe addini da naƙali ilimi da fahimtar ilimi da aikata ilimi ababe ne a haɗe. To gayar natijar samarar shine aikatawar. To shine abin da sufaye malaman sufanci na Tazkiyatun nafs kullun suke ɗora mutane akan aiki. Bayan an naƙalto, an fahimci abin da aka naƙalto, to a aikata. Wannan shine daurin malaman sufaye. A nan abin da zai isar maka shine ashe malami sufi ɗan ɗariƙa mai aikata abin da aka naƙalto aka fahimta cikin naƙali shine ƙwalƙoluwa. To abu na biyu da ya kamata ka fahimta, ba za ka taɓa zama sufi ba sai ka zama faƙihi. Ba za ka zo faƙihi ba sai ka zama malami mai iya naƙaltowa, wanda ya sama ya naƙalto, ya fahimci abin da ya naƙalto, ya aikata. Asalin sufanci al'ummar musulmi at-tasawuf ko as-sufiyya, da maganganu da yawa a kansu, ta'arif akthar min alfai ta'arif, ta'arifat kathira. Amma a dunkule asalinsu kamar yadda Ibn Khaldun ya faɗa a cikin muqaddiman shi, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi shi ma ya faɗa a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa da sauran wurare, cewa asalin sufaye su ake cewa zuhadu, su ake cewa fuqara. Ina asalinsu?
Zamanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama addini gaba ɗaya a haɗe yake, komai yana ciki. Shi ya sanya Sidna Jibrilu alaihi salam da ya zo tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam, manzan Allah ya bashi labarin menene musulunci. Sai ce akhbirni anil iman, manzan Allah ya bashi labarin menene imani. Sai ce akhbirni anil ihsan, manzan Allah ya ce masa, ya bashi labarin ihsani. Da ya ƙare, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce atadri man sa'ilu ya Umar, ka san wannan da ya zo tambayoyin nan wane ne? Sina Umar Allah ya ƙara masa yadda ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, wallahi ban sani ba, da Allah da annabi ne suka sani. Sai ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum, yu'allimukum dinakum. Jibrilu ne ya zo dan ya sanar muku da addininku. Dan haka addinu sai ka haɗa al-islamu da al-imanu da al-ihsan, shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, fiqhu da aƙida da suluki. To su ake haɗawa sai a ce musu addini. Don haka ranar da Allah ya ce mana a ranar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, yana nufin da al-islamu din da al'imanu ɗin da al'ihsanu ɗin su ne addini. Domin manzan Allah ya haɗa duka ukun, ya ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Da kar wani mutum daga baya ya zo ce sufanci daban addinin musulunci daban, bai sani ba ne, bai sani ba ne. Manzan Allah haɗa su duka uku yayi, ya ce dukkansu uku su ake ce ma addinu. Da aka radda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, to yana nufin da al-islamun da al-imanun da al-ihsanun sai sun haɗu, sai Allah ce to wa raditu lakum al-islam dinan, al-yawma akmaltu lakum dinakum, tare duka Allah ya komai. Da haka waɗannan shi al-ihsan ɗin nan wanda kamar yadda na faɗa shi ne addini. Sai al-imam Ibn Taymiyya da shi Ibn Khaldun sai suka ce to zamanin manzo Allah gaba ɗaya suke a haɗe. Tafiya da ce tafiya bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-khulafa'ur rashidun Allah ya ƙara musu yarda ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alaihim, suka riƙe addinin musulunci kamar yadda suka ansa daga manzon Allah. Sayyidina Abubakar yayi shekarun shi ya wuce, Sayyidina Umar yayi shekarun shi ya wuce, Sayyidina Ali yayi shekarun shi ya wuce, Sayyidina Uthman yayi shekarun shi ya wuce, Sayyidina Ali yayi shekarun shi ya wuce, Allah ya ƙara musu yadda. Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ya riƙe sauran ɗan abin da ya rage na watanni ko shekara ɗaya, daga ƙarshe yayi tanazuli ya bar gwamnati wa Sayyidina Muawiya. To bayan nan Sayyidina Muawiya ya ansa, yayi mulki ba khalifanci ba, yayi mulki ya ƙare, ‘ya'yan shi, ɗan shi Yazid ya amsa, Yazid bin Muawiya shi ma ya ansa daga hannun Muawiya, Muawiya bin Yazid bin Muawiya ya ansa. Daga nan sai gwamnati ta koma hannun Banul Marwan, Banul Hakam kenan. Da gwamnati ta koma hannun Marwan bin Hakam, daga nan sai ‘ya'yan shi waɗanda dukkaninsu Banu Umayyah ne. To tafiya da ta zo zamanin gwamnatin Umayyawa, an yi ta abubuwa sannu a hankali, ta'alim da taqalid diniya suna gangarawa suna raguwa, ana samun shigowar rafahiyya ta duniya, ana ƙara nesatan mabadi na addini, ana ƙara kusantar duniya da zukhrufuha. Haka abubuwa suka yi ta tafiya. Sai ya zamana akwai waɗanda sun yi maili tare da yadda zamani ya zo, nesatan abubuwa na addini da kusantan sharholiya na duniya. Shikenan sai aka samu wasu su kuma suka ce kai, wannan sharholiyan da ruɗuwa da duniyan ba za mu iya yi ba, ba za mu iya yi ba. Don haka sai suka riƙa yin baya-baya, ba sa shiga harkokin duniya, ba sa shiga harkokin gwamnati, ba sa shiga harkokin siyasa, sai ma suka riƙa barin garuruwa suna komawa ƙauyuka suna rayuwar taƙashufi, saboda ka sai da rayuwar ƙauye take, ba wani kayan more rayuwa. Sai ƙoƙarinsu shine yadda musulunci yake zamanin sahabbai su ci gaba da zama haka nan, a ƙurin maleji wajen ibada, a yi iya ƙoƙari wajen gudun duniya. Sai ake ce musu zuhad.
Ma'ana masu gudun duniya. Da haka tafiya a hankali a hankali a hankali har aka yi musu suna. Mutanen duniya suna ƙara cakuduwa da lamuran duniya, su kuma suna ƙara nesa da al'umman duniya. Rayuwar taƙashufi da gudun duniya, sai aka riƙa ce musu zuhad, masu gudun duniya. Tafiya da ce tafiya, idan kai bar duniya kai nesa, duniyan ma za ta barka, wabittali sai talauci ya fara bayyana a tare da kai. Daga nan sai ake ce musu fuqara, fuqara. To daga nan kuma sai ake ce musu sufiya. Ibnu Taymiyya ce da as-sufi da al-faqir duk ma'anan ɗaya ne a wancan lokacin. In an ce maka as-sufi ana nufin al-faqir, in an ce maka al-faqir ana nufin as-sufi. Duk da ma'anan al-faqr ɗinsu al-faqr ila Allah, ya hasabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. To waɗannan su ne asalin sufaye. In ka kalli wannan bayanin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Khaldun, me za ka fahimta? Za ka fahimci ashe asalin sufaye su ne waɗanda da suka kalli duniya ta gurɓace, suka ce su za su yi iya ƙoƙari su ci gaba da rayuwa irin yadda sahabban manzan Allah suka rayu. Wannan shi ake cewa as-tasawwufu. At-tasawwufu ma'ana a tsarkake zuciya daga wannan kacaniyar duniyan, ta zauna yadda zamanin sahabbai take, irin zukatan sahabban manzan Allah. To tafiya da ta yi tafiya, sai zamana hanyoyin da ake bi a isa zuwa ga tsarkake zuciyan nan ta zama irin zuciyan zamanin sahabban manzan Allah hanyoyi ne daban-daban. Dan me? Hanyoyi ne na zikiri, domin da zikiri ne ake gyara zuciya idan ta ɓaci. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ala allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da zikiri sai suka riƙa sanya zikirori waɗanda wannan zikirorin yasta'inuna biha litasfiyati qulubihim, suna neman taimakon Allah ta hanyar wannan zikirorin dan zuciyansu ta tsarkaka, liyakunu sufiyatan aw mutasawwifa, dan su zama sufaye ko masu ƙoƙarin zama sufaye. To waɗannan zikirorin shine a matsayin hanyoyin da suke gani za su sadu zuwa ga tsarkake zuciyarsu. Sai ake cewa turuqut tasawufi, ɗariƙun sufanci, ɗariƙun tsarkake zuciya, ma'ana hanyoyin da ake bi. Wane yana ganin da zai sanya zikiri nau'i kaza ya zama adadi kaza a bisa tsari kaza, lokaci kaza, to wannan hanyar da zai bi za ta taimake shi wajen tsarkake zuciyan shi, zuciyan ta koma mai tsananin tsoron Allah, tsarkakakkiya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. To waɗannan su ake cewa turuqus sufiyya. Turuqus sufiyya, hanyoyin da sufaye suke bi dan su isa zuwa ga gaya. Menene gaya? Shine tazkiyatun nafs, ahlut tazkiya. To wannan a taƙaice shine ɗan ƙaramin shimfiɗa da zan yi akan ma'anan sufaye da sufanci da ɗariƙun sufaye. Hulasar zancen, ma'anan sufaye su ne waɗanda suke ganin gurɓatan duniya da kula da wato cakuɗar lamurran duniya yana nema ya sanya wa mutane gururi har su bar rayuwar zamanin sahabbai su koma rayuwar duniya. Wannan ta sanya suka yi ƙoƙari su kuma su nesata da mutanen duniya, su zauna suna kwatanta rayuwar zamanin sahabban manzan Allah. Wannan ba zai zama mamaki ba idan Shehu Tijjani, yarda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce mana Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne. Tunda daman ma'anan tasawuf ɗinnan, turqus sufiyya ɗinnan, almutasawwifa ɗinnan ko asufiyya ɗinnan, suna ƙoƙarin su wanzar da kawunan su kwaikwayi rayuwan sahabbai. To shikenan, sai yanzu Shehu Tijjani ya samu shaida daga manzan Allah, lallai ƙoƙarin da sahabbanka suke yi na su kwaikwayi sahabbaina ya tabbata, na tabbatar da wannan. To wannan dama shine asalin tasawufi. So wannan nayi wannan shimfiɗar a kan tasawufu Da turuqut tasawufi, idan muka fahimci wannan shine tasawuf, to kuma sai mu fahimci ma'anan a turuqut tasawufi ko tariqatut tasawuf, ɗariƙa hanyoyin da shehunnai waliyai suke ganin in an bi su za a iya zuwa ga manufa, za a iya zuwa ga abin da ake fata a isa zuwa gare shi na tsarkake zuciya da kuma sama mata kyakkyawan makoma da rayuwa irin ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam, da kuma gudan duniya da nisantar duniya, domin a samu a tsarkake zuciya ta zama ita ce irin waccan zuciyar da ta amshi saƙon farko daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma dama Alƙur'ani ya mana ishara cewa yadda aka samu na farkon za a samu na ƙarshe a cikin nau'in mutane guda biyu. Akwai a cikin wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, su ne as-sabiquna as-sabiqun. A cikin athullatul ula suna da yawa, amma a cikin as-sullatul akhira su yan kaɗan ne, thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Akwai kuma ashabul yamini fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furshin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Za a same su a farko a irin adadinsu da percentage ɗinsu na yawa, za kuma a samu irinsu a ƙarshe a cikin adadinsu da percentage ɗinsu na yawa. Waɗancan sullatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, wannan kuma thullatun min al-awwalina wa thullatun min al-akhirin. Shine abin da mai goran faida ke cewa ka koma sullataini ɗin nan da yayi magana a ciki, yana ishara zuwa cewa waccan zamanin da wannan zamanin akwai duk mutanen guda biyu, farko da ƙarshe. A cikin as-sabiquna as-sabiquna akwai, a cikin ashabul yamini akwai. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu cikin thullatun min al-akhirin din, kuma ya sanya mu cikin wa qalilun min al-akhirin din, dan mu zama as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine dan takaitaccen bayani akan at-tasawuf wa turuquha. Kafin kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin halaka na gaba za mu yi magana kuma kan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma Shehu Tijjani din, sai kuma mu fara magana akan marubucin littafin Munyatul Murid, dan takaitaccen tarihin shi da kuma magana akan littafin nashi mai albarka. Kafin kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala karatu zai ci gaba, za mu shiga cikin fasar littafin Munyatul Murid bi iznillah tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.